To jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin dai kamar kullum ta kuje Nafisa ke muku fatan alkhairi a koda yaushe. To a yau dai na shigo muku wannan zaure namu mai albarka, ina son in yi magana akan maza masu wanda ba su san yadda za su yi ma matansu magana a yayin da matan nasu suka musu abin da ransu baya so, wato a lokacin da matan suka ɓata ma mazaje rai. Mazaje da yawa da yawa ba su san yadda za su yi ma matansu magana a yayin da suka ɓata musu rai. Wani da ya shigo tun daga ƙofar gida zai fara kwaɗa kira, "Wance, wance, kina ina ne da aka yi kaza, aka yi kaza?" Zai iya yiwuwa gidan haya kuke, amma ba gidan haya ba, zai iya yiwuwa dai akwai yara a cikin gida. To bai kamata ba irin haka. Idan matarka ta maka abu, abin da ranka bai so ba, ka bari sai an natsa. In ma dare ya tsaga ne tasatta, yara sun yi bacci, ƙafafu sun ɗauke, babu hayaniya, ka zaunar da ita a natse. "Wance, abin da kika yi mini rana kaza, ko abin da kika yi mini lokaci kaza, ko abin da kika yi mini ɗazu, ban ji daɗinsa ba. Da kaza kaza kika yi, da hakan ya yi kyau, amma don Allah don Annabi kar ki sake kwatanta min irin abin da kika kwatanta mini ɗazu, ban ji daɗin shi ba." To a haka kusan mu mata rauni gare mu, dole zuciyarta sai ta karaya ta ga cewa abin da ta maka ashe bai kamata ba, amma yanda ka shigo mata da sigan da ka mata magana cewa abin bai maka daɗi ba, to dole fa sai ta gyara. Hankalinmu da tunaninmu ba ɗaya ba ne, rauni gare mu. Tunaninmu da naku ba zai taɓa zama iri ɗaya ba. Amma menene, duk sanda aka samu wani ɓaraka tsakanin ki da mai gida, to ya kamata kai ka san hanyar da zaka bi ka mata magana, za ta fi saurin gyarawa, ba wai ka mata magana a cikin mutane da hargagi da hargowa ba. Mazaje da yawa ba su san yadda za su yi approaching matansu ba idan sun musu laifi. Su zaunar da su a natse, ka faɗa mata matsalar ta kuma da insha Allah kuma ina da wani yaƙinin cewa za ta yi saurin ɗauka, ta yi saurin gyarawa cikin ƙanƙanin lokaci. Unlike idan ka mata magana cikin hargowa da abu, ba wannan abun zai sa ta gyara ba. Da fatan mazaje da yawa za a yi amfani da wannan ɗan tsokaci da na kawo muku, saboda abubuwa suna faruwa sosai. Ku gyara, ku san yadda za ku yi magana ma matayenku a yayin da suka ɓata muku rai. Da fatan za ku ɗauka, za kuma ku yi amfani da shi. Na bar ku lafiya.